أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم الصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا وحبيب قلوبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta ƙara tabbata ga Ubangiji mai girma da ɗaukaka, wanda ya mana ni'imomi wanda ba za su irgu ba, bayan ni'imar musulunci da imani. Allah ta'ala ya mana ni'ima ta lafiya da aron rayuwa, ya hore mana ƙarfi da wadata, ga mu a cikin watan Ramadan, kuma har mun shigo goman ƙarshe na wannan wata mai albarka, kuma ya hore mana dama cikin gudanar da ayyuka da yake so. Yau muna ɗaya daga cikin manya-manyan masallatan wannan ƙasa mai albarka a cikin wannan gari mai albarka na Abuja, masallacin Prince and Princess Central Mosque, cikin manya-manyan masallatan sunna a wannan ƙasa mai albarka, don gabatar da lakcoci na Ramadan domin mu tunatar da kawunanmu, mu zaburar da kawunanmu wajen ƙara haɓaka da himma wajen aikata ayyukan alkhairi da nisantar abubuwan da Allah ta'ala baya so. A matsayina na ɗaya daga cikin limaman wannan masallaci mai albarka, na amsa wannan gayyata mai albarka domin gabatar da muhimmiyar lacca wanda na sanya mata suna "Hanyar tsira a lokacin fitina". Hanyar tsira a lokacin fitina. Idan aka ce fitina, kamar yadda malaman sunna suka yi mata fassara, an ce fitina ba kashe-kashe ba ne fitina kaɗai, ko sace-sace, ko farautar mutane, ko garkuwa da su, ko fyaɗe, ko fitar da mutane daga cikin gidansu. Ba shi kaɗai ake ce ba fitina ba, ana ce musu ne resuka ne na fitina. Malamai a dunkule, wani babban malami marubuci Muhammad Hassan ya faɗi a cikin littafinsa da ya rubuta Alfitna, yake cewa shi ne ainihin shiga ruɗu na addini. Ya zama mutane sun ruɗe, ba su da magabas, ba su da kudu, ba su da arewa, ba su da yamma. A dunkule shi ne asarar lahira a cikin Gidan duniya. Sai malamai suka ba ta harshe ɗaya, suka ce kucewar tsira shine falaha, samun rabauta ranar tashin alkiyama. Aka ce, to me zai sa musulmi wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, sannan kuma a ce tsira za ta kuce mishi ranar alkiyama? Sai Allah ta'ala ya fahimci wata cuta ne yake halittar mutum da ita, amma ba wanda zai tsira daga barin wannan cutar sai ne wata irin ɗabi'a. Wace cuta ne? Shine cutar halu'a, wanda ba ainihin bature ke ce mai greed. Greed shi Bahaushe a faɗin yarensa ba da kalma ɗaya da greed, sai dai cin kwaɗayi da tsananin tsoro. Mugun kwaɗayi da mugun tsoro su ake haɗa masa su greed. Greed wato wuce gona da iri wajen kwaɗayi da wuce gona da iri wajen. Allah ya fassara mana abin a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah ta'ala yake cewa innal insana khuliqa halu'a. Allah mai girma ɗaukaka ya ce lallai ne shi mutum an halicce shi da cutar halu'a. An halicci mutum da cutar halu'a. Malamai sun ce abin da ake nufi da halu'a shine ciwon greed, baya da dauriya idan baya da shi, rashin dauriya idan baya da shi, wanda ya sa shi ya ƙi gode wa Allah, wanda ya sa shi ya taɓa dukiyar mutane, wanda ya sa shi ya yi fyaɗen matan mutane, wanda ya sa shi ya kashe cikin mutane, wanda ya sa shi kwashe kuɗin mutane a ofis, wanda ya sa shi cuta a kasuwa idan yana sai da kaya, wanda ya sa shi kwange da coge lokacin da yake kwangila, wanda ya sa shi cutar mutane idan an ba shi aikin hannu, kafinta ne shi, a'a, birkila ne shi, a'a, makanike ne shi, a'a, electrician ne shi, a'a, ko ma me yake yi, wannan cutar rashin ainihin haƙuri da jarrabawa ita ce ta sanya shi yake aikata wannan abu. Ita ce ta sanya shi ya kasa taimakon maraya, ita ce ta sanya shi ya kasa taimakon iyayensa, ita ce ta sanya shi ya kasa taimakon maƙotansa, ita ce ta sanya shi ya babakere yana ganin babu wanda ya cancanta da sai ‘ya'yansa. Ta mai babban cuta ta hana shi ya gode mai rahama mai jin kai. Ya tashi yana da shi bai gode ma Allah, bai gode ma Allah da halitta ba, bai gode ma Allah da lafiya ba, bai gode ma Allah da addini ba, bai gode ma Allah da ni'imomin da ba su. Wannan cuta muguwar cuta ce, ita ce wanda ta mai da duniya halin da ake ciki. Ina fata an fahimta, wanda ya sanya su ya zama suna da waɗannan cututtuka wanda ba su da albarka. Duniya, kashe-kashen da muke yi a duniya a yau, da masifun da ke faruwa da mu a duniya, wallahi babu abin da ya haifar da su illa wannan greed. Shugabanni wanda ba su da tausayi, wanda ba su da imani, wanda ba tunaninsu waɗanda suke shugabanta ba, mabiya wanda ba su da tawakkali, ba su da biyayya ga shugabanni, ba su da kallon abin da zai kai ya komo idan sun karya dokokin da shugabanni suka shimfiɗa musu.
Malamai lalatattu wanda suka take sanin Allah, suke yaɗa son zuciyarsu, suke ɓatar da mutane don duniya ta samu wajen girma da neman matsayi. Sarakunan gargajiya wanda ba su da tausayi, ba su kallon abin da Allah ya ɗora musu, ba sa iya shimfiɗa daidai saboda wannan cuta da muke bayani a kanta. 'Yan siyasa, 'yan kasuwa da sauran kowane irin jinsin yanayin mutane da Allah ya halitta. Shi ne Ubangiji mai girma da ɗaukaka yake cewa, innal insana, ka ga mutum, ke zo yadda alifun da lamun ma'arif, ka ga dukkan wani mutum, duk wani mutum da ka gan shi a bayan ƙasa, malami ne ko basarake ne ko ɗan siyasa ne, ɗan kasuwa ne ko ma'aikacin gwamnati ne, ko ma wani iri ne, mace ko namiji ne, yana da wannan ciwon halu'a, ciwon rashin haƙuri da ciwon ihu da kwarmato da ciwon kwaɗayi mai tsananin ƙarfi. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, ya fassara mana abin da ake ce ga halu'a. Allah ce, idza massahu sharru jazu'a. Idza massahu sharru jazu'a. Idan sharri ya shafe shi, sai ya kasa haƙuri. Idan bai da lafiya, baya iya yin haƙuri. Idan ya tashi bai da kokobo, baya iya yin haƙuri. Ko ma yana da shi, burinsa bai cika ba, yana son wata mota ɗan ƙarya sabuwa, amma bai samu ba, ba zai iya haƙuri sai Allah ya ba shi ba. Yana son kaza, bai samu ba, ba zai iya haƙuri ba. Alhali haƙuri a cikin abin da Allah bai baka ba babban nau'i ne na ibada, babban nau'i ne na ibada. Ubangiji mai girma ɗaukaka yana faɗi a cikin Muhkamin Tanzil, yana cewa, ya ayyuhal ladina amanu isbiru, ya ku inda kuka yi imani, ku zama masu haƙuri. Ya ku musulmi, ku zama masu haƙuri, ku yi haƙuri da rayuwa, ku yi haƙuri da bin Allah, ku yi haƙuri da kamewa daga saɓa ma Allah, ku yi haƙuri da ainihin cutarwar maƙiyanku. Wasabiru, kuma ku dage. Idan an ce wasabiru, asabiru, wannan na biyu shi ke ƙarfafa na ɗaya. Idan kai mai haƙuri ne, idan baka da perseverance, to haƙurin ma ba za ka iya yi ba. Idan kai yau, kai gobe, kai jibi, to za ka sai ka kasa. Kana da patience, amma baka da perseverance. Shi ne wasabiru, ku zama masu dagewa. Idan kun yi haƙuri, ku dawwama cikin haƙurin, kar ku canja. Ku tabbatar da cewa haƙuri yana da wani sakamako da Ubangiji subhanahu wa ta'ala gobe kiyama. Ku dage akan haƙurinku, ku dage, kar ku canja. Kar wata rana ku ce, ai ni na yi haƙuri, haƙuri na ya faɗi. Ku gane akwai masifa babba a cikin kasa haƙuri. Ubangiji ta'ala ya ba mu labarin wani mutumin kirki a duniya. Bawan Allah mai ƙoƙari, yana da haƙuri, sai aka same shi bai dage ba. Shi yana da haƙuri, amma bai dage ba. Wannan rashin dagewan bai sa ya yi cibin ɗin haƙurin ba. Wane ne wannan bawan Allah? Shi ne Yusuf, Yunusa bin Matta, salawatullahi wa salamuhu alaihi. Annabin Allah ne, ya yi haƙuri a matsayin shi na annabi, ya kira mutanensa, aka ce ya kira su shekara 40. Ka san ko duk wanda ya zauna cikin haƙuri shekara 40 ya dage, amma rana ɗaya sai ya kasa dagewa, sai haƙuri ya ƙi haƙuri, sai ya tafi ya bar su. Sai Ubangiji ya zarrabe shi, ya haɗiye shi. Da ashe kenan, kar ka ce ni ina da haƙuri, ai Allah ya sani tun 1999 muke haƙuri, yanzu ana 2023, wallahi ni haƙuri na ya ƙare, Allah ya shaida. To wallahi za ka sha wuya. Wallahi za ka sha wuya. Wallahi Ba ruwan Allah da kaga dai ka samu shekara 23, na za ka sha wuya yanzu. Sai ka samu wannan ainihin sibati. Shi yasa wani ya zo tambayi Annabi Muhammad, ya ce, "Ya Rasulullah, qul li fil Islam qawlan la as'alu anhu ahadan ghayruhu." Ya manzon Allah, ba ni da labari a cikin musulunci wanda ba ko sai manzon Allah ya ce, "Amantu billahi thumma istaqim." Ce la ilaha illallah, kuma ka tsaya kan dokin la ilaha illallah, shi ne ka samu istiqama. Suka ce al-istiqama fi dini huwa ad-din. Tabbatuwa akan addini a mutuwa ta same ka shine addini. Shi yasa ma kaga Allah ce hikimar sai ce, "Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Ya ku musulmi, ku tabbatu akan addinin musulunci iya ba ku ƙoƙarin ku mutuwa ta same ku. Kar ku ce, "A yanzu shekara na 30 ina ƙoƙari, zan huta da sati ɗaya." Ba ina satin za ka mutu. Hakurin ka in ya kure, to masifa ta same ka, yi za ka yi har ka samu mutuwa, har mutuwa ta ɗauke ka, har mutuwa ta same ka. Sannan Allah ce wa rabitu, kuma ku jure. Idan kun dage, lokacin da kuka dage abin sai ƙara wahala ka ta ƙaru. Da Allah ce wa rabitu, jure. Allah, idan kun ji tsoron Allah, la'allakum tuflihun. Shi ne kafin da za ku samu way out. Al-falaha shi ne success, shi ne prosperity, shi ne way out. Falaha. Al-muflihuna, wanda suka rabauta, su ne suka ci nasara a duniya, su ne suka samu mafita, su ne wanda za su shiga aljanna. Allah ka samu cikin su. Idza massahu sharru jazu'a, idan sharri ya same shi yakan kasa haƙuri. Kuma wannan cutar da kuka gani na rashin haƙuri lokacin jarrabawa, cuta ce wanda ainihin kusan ta fi ƙarfi ga mutanen Afirka. Mutanen Afirka kusan tarbiyyar mu ne za ka yi tun muna ƙanana tasowa ba mu da haƙuri da rayuwa. Yanzu idan ka je ka duba Larabawa da Arab a yankin su, duk da irin arzikin da ya ba su. Wata rana na taɓa gamuwa da wata jarrabawa a Madina. Na zo zan sai kaya a gaban masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaro ne matashi har da yake sai da kayan, to ya ɗan tafi. Sai na jiran mai kayan kawai. Da ya zo ya ga irin reaction ɗin system ɗina, sai ce, "Wallahi mutanen Ya ce, "Ku ba ku da haƙuri, ba ku da haƙuri ta kowane janibi, ba ku da haƙuri wajen yin sana'a. Ku fara wani abu a rayuwar ku na sana'a, neman duniya, ku je a hankali a hankali har Allah ya muku arziki a kai. Haƙuri wajen neman ilimi a hankali a hankali har ka sami ilimi. Haƙuri wajen ainihin iyali a hankali a hankali har ka gina iyali. Ballantana kuma haƙuri da rayuwa. Yadda aka mutum mai mutunci, kara bai taka kara ya karya ba saboda yanayin tarbiyyar mu. Wasu sai tashi masallacin nan in ce muku, ‘yan uwa musulmi, wallahi mata ta ba ta lafiya, za a yi mata operation, na taimaka mani fi sabilillah. Ba na kuma yasa ni ban yi haƙuri ba ne. Ban yi haƙuri ba ne yasa da kuɗin ke neman fi sabilillah a cikin mutane. Aljaza'u, wannan rashin haƙurin shi ya fito da Annabi Adam daga aljanna. Allah yake cewa, "Wa laqad ahidna ila Adama min qablu fa nasiya wa lam najid lahu azma." Haƙiƙa na yi wa Annabi Adam wasiya, muka ce mishi, ka ji daɗi a cikin wannan gidan kai da matarka. Mai haƙuri ba, al'asma, an ce wane yana da asma, haƙuri.
Shine fassarar asma. Kai da muka gane cewa wannan shine fassarar asma, da cewa fasbir kama sabara ulul azmi, fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Ya Muhammad, ka zama mai haƙuri kamar haƙurin ma'abuta asma cikin annabawa, shine Nuhu, Ibrahim, Musa, Isa, su ake kira ulul azmi. Annabi Adam bai haƙuri ba sai fita daga aljanna. To a wata irin rayuwa kake, ko a ka kake aiki a ofis, idan baka da haƙuri za ka bar ofis ɗin ya cika da shi. Haƙuri ne abokin tafiya kowane ma'abucin cin nasara a rayuwa. Saboda haka Allah ta'ala ya ce dan adam a cikin business da za masa sharru jazu'a, idan sharri ya same shi sai ya kasa haƙuri. Wa idza masahu alkhairu manu'a, idan kuma ga ciwon sa na biyu, idan alheri ya same shi sai ruwa. Aka ce duk duniya ba cuta wanda ta kai wannan cutar guda biyu a cikin zuciya, cutar rashin haƙuri da cutar ruwa. Idan ɗan adam ya samu alkhairi, to shi marowaci ne. In ruwan ɗan adam ya kai yana iya wa kansa, ta ina ɗan adam ke wa kansa ruwa? Ba zai iya abin da zai ɗauka aljanna, tunda aljanna shi ne zai shiga, amma yanzu bai iya yin abin da zai samu ya je shiga ba. Kaga lokacin da ga wani doka ta ba masaki au bin sabil, ga wani matafiyi ko talaka mai jin yunwa ko wani maraya matalauci, ka kasa taimakonsa, domin idan ka yi alherin za ka ɗauka a wurin Allah. Ce wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin fa inna Allah ya'lamu. Duk abin da kuka ciyar ko kuka yi bakance kuka cika, Allah ce ya sani. Fa inna Allah ya'lamu, Allah ya san da wannan. Allah zai ba ku lada, Allah zai ba ku lada. To idan ka yi ruwa ka cuci gaba. Ubangiji mai girma da baka yake cewa antum haula fi sabilillahi wa minkum man yubkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghani wa antum al-fuqara. Allah ke kuka musulmi a cikin ku ana kiran wasu su ciyar fi sabilillahi, su taimaki addinin Allah, amma a cikin ku ana samun marowata. Amma duk wanda ya sai kansa, domin Allah wada mawadaci ne, ko kuma talakawa ne. Wa in tatawallaw, idan kun ji wannan magana ba kun ci gaba da yin rowa, yastabdil qauman ghayrakum, Allah zai kwaci abin da ke hannunku, thumma la yakunu amsalakum, ya zama babu sauran labarin. Kuma ruwa ashe mugun ciwo ne, mugun bala'i ne. Allah ta'ala ya daga wasu mutane wanda ba su daɗe da barin daina bautan gunki ba, suka yi arziki wanda yau shekara 1443 shi ne hijiran manzan Allah daga Makka zuwa ina? Tunda manzan Allah ya zo garin Madina, Madina ba ta ƙara talauci ba har ya zuwa yau. Babu kuma abin da ya sanya talauci ya bar ƙasar Madina illa ainihin rashin ruwa. An ce a duniya ba a taɓa samun mutane masu kyauta da sadaka irin Madina ba. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa su ne ainihin wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Mutanen Madina sun zaɓi Allah, sun zaɓi mutane baƙi akan kawunsu. Kafin yadda kake ba ka taɓa ganin mutumin da ya zaɓi baƙo. Mutanen Madina ne baƙi mutanen Makka suka zo suka saukar da su, suka ba su ainihin abinci, suka raba dukiyarsu biyu.
Mutum bai san ka ba, yana da mata biyu, ya saki matarsa ɗaya ka auri ɗaya, ya raba gidansa biyu ya baka rabi, ya raba gonarsa biyu ya baka rabi, ya raba jarinsa biyu ya baka rabi. Ba taɓa yin su ba. Allah ya musu kirari, sai ya ce wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Duk wanda ya fi ƙarfin greed of the soul, to wannan shine babban bala. Idan ka danna ainihin wannan greed din, muguwar bakar zuciya, za ka rabauta, za ka rabauta, za ka rabauta matuƙar rabauta, za ka rabauta matuƙar rabauta. Ubangiji mai girma ɗaukaka ya ce wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Lalle ne wanda ya yaƙi ruwan zuciyarsa, wannan yana cikin masu rabauta. Shi yasa sai Allah Ubangiji ya yi mutanen Madina wa man yuqa shuhha nafsihi, duk wanda ainihin ya danne son zuciyarsa, to Allah zai mai rabo mai girma. Mutum guda biyu kun ci abin da Allah ya ce. Sai Allah ya ce amma fa ba kowa ba ne yake da wannan ciwon, ga maganin ciwon. Allah ce ga maganin wannan ciwon. Magani da farko, Allah ce illal musallin, illal musallin, sai masu sallah. Allah ka sa cikin masu sallah. Musamman iyaye ku mata, muna kiran ku game da sallah, ku kiyaye sallah. Duk wanda yake son halin sai zama mai kyau, ya zama da ya kiyaye sallah. Allah mai girma ɗaukaka ya yi istisna'i ga mugun hali na tsananin kwaɗayi da ruwa, kamar ainihin babu wanda zai yi sai wanda yake sallah, sallar kuma karɓiya. Ga sallar take, Allah ta'ala ya ce alladhina hum ala salatihim da'imun, su ne wa'anda game da sallolinsu sun dawwama, ai dawamuha, sun dawwama ala salatihim, hum ahlus salluna abadan, suna ainihin sallah har abada. La innahu idza salla lam yasbit, ba wanda zai yi sallah yana kallon yamma da gabas da bayan sa ba. Su kan game da sallolinsu da idan an ce Allahu akbar, ladan yana kiran sallah, ba sa wasa. Ladan ya kira sallah su masallaci ba, da an kira sallah za ka su masallaci. Kaga iyayen mata, wani lokacin sallah zai yi, sai ka ga wata ta lokacin za a fita a tafi. A lokacin mutum zai tafi anguwa, sai a tafi anguwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda lokacin sallah yayi ya zauna bai yi sallah ba, haka kawai da gangan, ko dan mitin, ko dan wani biki, ko kika tafi kasuwa da gangan, kin san lokacin sallah yayi, kika tsallake kika tafi kasuwa, idan kin dawo kin yi sallar, Allah ba zai amsa ba. Yawa musulmi, mun san gida shi da yawa ba ma sallah ba, da yawa ba ma sallah. Wannan kuma kalubalen ya fi akan iyayen mata. Ya fi sai ga mutum ko a gidan biki lokacin sallah ya wuce, ko tana ganin za a lokacin sallah ya yi, ta kwanciyar ta, ta yi bacci. Ni ina wannan magana a na experience ne, saboda ni malamin mata ne, ni malamin da nake karantar da mata ne. Na san mata suna da wannan cutar wasa da sallah. Shi yasa Allah Ubangiji ya karɓe musu kyawawan halaye. Duk mutumin da yake wasa da sallarsa, za ka same shi yana da ƙarancin ainihin zama mutumin kirki. Allah ce wanda shi ne ainihin wanda za a kira sallah, ko da ya yi sallar, ya sallar ta wuce shi, In dai sallar ta wuce shi kuma da gangan, ka tabbatar da wannan mutumin ko da ya dawo ya sallah ba za a Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya ci kiran sallah, duk wanda ya ci kiran sallah sai ya yi zuwa ya yi sallah, sai daga baya ya zo ya yi sallah, Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce fala salata la. Man sami'a nida, hadisin Abdullahi ibn Abbas wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, Manzo Allah ya ce duk wanda ya ji kiran sallah sai ya bari aka yi sallah, shi bai zo ya yi sallah ba, bayan liman ya sallame sai ya zo ya sallah, fala salata la, to baya da sallah, ko ya yi sallah Allah ba zai karɓa ba. Abdullahi dan Abbas ya ce illa min uzrin, sai dai in yana da uzuri. Aka ce mai menene uzuri? Ya ce baya da lafiya, an sa mai drip a cikinsa, yana sa ran za a cire drip ɗin nan gaba ya sallah. To wannan in sallah ta wuce shi babu laifi, in ya zo daga baya Allah zai karɓa. Aw khawf, ko yana tsoro kar ya fito daga gida kidnappers su sace shi, sai ya zauna, sai da ya ji an yi samu security sai ya fito ya sallah, shi ma Allah zai karɓa. Amma wallahi aka kira sallah ka zauna ka karasa kallon wani program, ka tabbatar da sallah wannan program ya zama sallah, Allah zai karɓa. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lallai ita sallah ta kasance a wurin mu'mini wani lokaci ne da aka kayyade shi. Allah idan ya ce yana son abu ƙarfe kaza, wallahi idan baka yi ba ba zai karɓa ba bayan lokacin, wallahi ba zai karɓa ba. Idan wani malami ya gaya maka ana karɓa, ya gaya maka hujja irin wanda na gaya ma, ina gaya ma ba za a karɓa ba. In akwai wanda da yake ana karɓa, ya gaya maka hujjar ana karɓa, ba a karɓa. Shi yasa Allah ya ce duk wanda yake so kai ya zama great, wallahi sai ya tsara sallah a cikin jami'i. Mun ji ainihin hali na farko wanda Allah ya fara kai. Allah ya ce wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum, wa'annan kuma su ne wanda halayensu a cikin dukiyarsu akwai haƙƙi sananne. Haqqun ma'lum, haƙƙi ne sananne. To wani haƙƙi ne sananne? Shi ne haƙƙin da Allah ya ba mu labari a cikin suratul Baqara da suratul Isra'i da suratul Rum. Allah ya ce wa yas'alunaka ma za yunfiqun. Ya Muhammad, suna tambayar ka zuwa ake taimako da kuɗi idan an samu, wane ne yake da haƙƙi a cikin kuɗinka? Allah ce ma anfaqtum min khairin falil walidayni. Mai haƙƙi na farko shine iyayenka, babanka da mamanka. Babanka da mamanka su ne masu haƙƙi na farko. Min khairin falil walidayni wal aqrabina, danginka, man hum? Uwa ɗaya, uba ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya, uba ɗaya, uwa ɗaya. Idan kai uwa ɗaya uba ɗaya, sai kuma mai wanda kuke uba ɗaya, sannan mai wanda kuke uwa ɗaya, su ake kira su al-aqrabun. Yana da cikin su kuma su wannan da ƴan baya ne. Allah da girman da kuka ya ce wal yatama, marayu ma suna da haƙƙi akan dukiyarka, bayan ka taimaki iyayenka, ka taimaki danginka, akwai marayu a gefenka, yatiman za maqraba, marayu danginka, yayanka ya rasu ya bar yaya, suna da haƙƙi ma'lum a kanka. Ƙaninka ya rasu ya bar yaya, yayanka, ƙanwarka ta rasu ta bar yaya, su ake kira yatama, sai ka taimaka musu. Allah ce wal masakin, sai talakawa. Al-miskin, aka ce man huwa miskin, shine wanda bai da cin ya je ne kuɗi yau, bai da damuwa ba. Yau ɗin nan da ya fita, abin da ya samu to ya cinye shi yau, Sai ya sake samun gobe. To shi yake ce miskini, to shi ma ka taimaka masa, yana da haƙƙi a cikin dukiyarka. Sai wabn sabil, ɗan hanya wanda tafiya ta kama shi, yawanci a taimaka fi sabilillah, a taimaka, kana da shi, to shi ma yana da haƙƙi a cikin dukiyarka. Shi ne dai magana da Allah ya faɗa cikin suratul Isra'i. Allah ce: fa ati zal qurba haqqahu wal miskina wa ibn sabil, dhalika khairun wa la tubazziru tabzira. Allah ce ku bawa dangin ku na wasu haƙƙinsu, bai wa talakawa, bai wa matafiya. Allah ce ku kar ku yi almubazzaranci da dukiyar. A can cikin suratul Rum kuma Allah yake cewa: wa ati qurba haqqahu wal miskina wa ibn sabil, dhalika khairun lil ladina yuriduna wajha Allah. Ku bai wa ainihin makusantan ku haƙƙinsu ga 'yan hanya da talakawa. Allah ce shi ma alheri ne ga wanda yake fatan haɗuwa da ni lafiya. Dalika lil ladina yuriduna wajha Allah. Wannan alheri ne ga wanda yake fatan yardan Allah. Wa ulaika humul muflihun. Allah ce wannan za su rabauta. Ashe rabauta ma yana cikin taimakon yan uwa, taimakon yan uwa. Idan mutum yana da wannan, Allah zai ɗauka mai ciwon ne. Mun faɗa abubuwa ne wanda suke ɗauke mutum wannan rashin lafiya. Ubangiji mai girma ɗaukaka ya ce: lissa'il wal mahrum, aikin da wanda ya sallama a gidanka ya ce a taimaka fi sabilillah, wal mahrum, da mai mutunci. Wanda mutumin yana da mutunci, ba zai iya roƙon ka ba. Ƙila malamin mu ne a ɓangaren unguwarmu, ka san an yi mishi haihuwa, kuma ka san cewa albashin shi bai taka. To kuma alga malam sai ya zo ya ce a taimaka mu fi sabilillah. Idan kuka bar shi ya ce a taimaka mu fi sabilillah, kun karya masa bundarsa, kun karya masa darajarsa ta addini. Ko kuwa wani dattijo mabucin iyali, kawunka ne ko sirikinka, shi ma yana cikin ma'adu. Kada auren yassa, azumin Ramadana ya kama, kana auren yassa, to kuma yanzu shi ma bai da shi, ka san sirrin gidan nasu, kuma kai kana da shi, kana so sai matar ka ta ce dan Allah ka taimaki babana, sai shi ya zo ya ce sirki na, dan Allah a taimaka mu. Shi an haramta mai ya roƙe ka saboda yana wata daraja tsakanin ku, to shi ma yana da haƙƙi akan dukiyarka. Yanzu ba sai ya tambaye ka ba, sai ka zo ka taimake shi. Ko ko wani abokin ka ya samu kariyar arziki, kuma abokin ka ne baya da lafiya, ba kuma sai an wace da Allah za a je da aka ce ka mana a gidan ba, shi ma yana da daraja, kar ka karya masa kullarsa, kai wa kanka wa'azi, ka je ka taimake shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ta ce afdalus sadaqa. Ba ka bari mutum ya zubar da mutuncinsa ba, ko ba ka bari kowa ya gani ba. Abokin ka same shi a ɗaki, to ga ɗan wannan da Allah a yi ce bare a kan gwamnati wannan ya bar da Allah ya yi abubuwan ne sai a hankali. Ba ka ba kowa labari ba, ko ba ka yi a gaban kowa ba, ka rufa masa asiri. Ita ce wannan sadakar da manzon Allah yake cewa man satara musliman satara Allah fi dunya wal akhirah. Wanda ya suturta musulmi, ya kare musulmi mutuncinsa, to Allah zai suturta ka a duniya, zai suturta ka a lahira. Sai ga ba za ka taɓa cin kunya ba. Allah zai kare maka cin kunya, Allah zai kare maka kaskanci, Allah zai kare ƴaƴanka daga wulaƙanci da lalacewa sanadiyyar kare maka wani musulmi asiri. Musulunci shi ne rayuwar musulunci, shi ne musulunci wanda kuma muka duba abu gani yawanci yana ba mu wahala. Na fi so in yi wani abu da jama'a za su gani a sunana, ni ma rinka jin ainihin shoulder na ta ƙara faɗi. Amma dai game da gani sai Allah, Allah ne kadai sani. To ni ya za a yi kuma sai ya sani in Da suna da wani lada za su bani. Alhali kuma ba su da ladan is, ba su da cas, ba su da as. To shi ne Allah ya ce in kana so raba ka da wannan ciwon na al'umma, ya zama da kana sallah kuma ka fitar da haƙƙin al'umma, wanda ya roƙe ka da wanda bai roƙe ka ba. Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya ce wallazina yusaddiquna bi yawmiddin, su wanda za su rabu da wannan mugun ciwon su ne suke da yaƙini akan tashi bayan mutuwa. Ba su da tantama, ba sa raba ɗaya biyu, babu wata ƙila, sun yarda da cewa yadda muka zo wannan duniyar muna ainihin mutane, Allah ya ɗauki rayuwar mu ɗaya bayan ɗaya, to wata rana tana nan Allah zai sa mala'ika ya busa ƙaho, sai mu fito gaba ɗayan mu daga cikin kabari. Su ba su da tantama. Ashe imani da tashi bayan mutuwa, bayan rabauta da zai baka a lahira, zai baka rabauta a duniya. To shi yasa kuma shi wannan imanin tabbatar shi is not easy. Abin da ke tabbatar da shi shine wayannan abubuwan guda biyu. Ka san dalilin da yasa Allah ya ce kai sallah biyar? To da kar ka manta wannan ranar biyar. Dalilin da Allah ya ce kai sallah biyar, saboda kar ka manta wannan ranar tashi bayan mutuwa. Babu wanda ya kai wanda ke sallah ta mutuwa da kuma tashi bayan mutuwa. Dama ita ne benefit na mamata idan ainihin a bayan ƙasa. Sallah tana tunatar da kai cewa akwai tashi bayan mutuwa. Sannan sadaka ita ma ka san tana tunatar da kai akwai tashi ne bayan mutuwa. Shine wallazina yusaddiquna yawmiddin. Abin da ya fi tabbatar da mutum shine yawancin tafsirin Alqur'ani da karatun Alqur'ani, yakan sa zuciya ta zama very remind as far as resurrection is concerned. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala zai tashi da mutum. Allah ne ya ba da kai ce wallazina hum min azabi rabbihim mushfiqun. Su ne waɗannan wanda kuma da azabar Ubangiji suna tsananin tsoron azabar Allah, suna jin tsoron azabar Allah. Wannan kuma ita ce ibada alqalbiyya. In ka duba tun farko mun fara magana ibada badaniya, ita ce sallah, sai ibada maliya, ita ce mene kenan? Sadaka ko? Sai ibada kuma qalbiyya, imani da ranar tashin alƙiyama, ibada ne qalbiyya. Sai kuma ainihin walladina hum min azabi rabbihim mushfiqun, tsoron wutar Allah azabar zuciya ce, ibadar zuci ne, ita kuma tana ƙara gina zuciyar ne ta zama mai mutunci. Kana da tsoron Allah akan laifuka, kai mutum ne mai kaza, kana kaza, zuciyar ka kullum tana kaga kenan ibadar ka kana nan. Shi ne yasa malamai suka ce a cikin silsilatul a'malul qalb akwai ar-rahab, akwai al-khushu', ko akwai ainihin dogaro da Allah, aikin zuciya ne. Akwai jin tsoron azabar Allah, aikin zuciya ne. Akwai kwaɗayin rahamar Allah, aikin zuciya ne. Akwai kwaɗayin ni'imar Allah, aikin zuciya ne. Akwai ainihin ganin girman Allah, aikin zuciya ne. Wannan ayyuka ne manya-manya guda biyar. Aka ce mata sallah babu wani ibada da zai baka lada. Da wayannan kuma abu ne muke samun respective acts a wurin Allah. Daidai da yadda ka dogara da Allah, daidai da yadda Allah ya ja ka. Girman dogaranka da Allah, daidai da yadda Allah ya ja ka. Daidai yadda kake ganin girmansa, daidai da yadda Allah ya saukan maka da girma. Daidai yadda kake kwaɗayin rahamar Allah, daidai da yadda Allah zai haɗa ka da rahama. Daidai da yadda kake tsoron azabar Allah, daidai da yadda Allah zai tunkuɗe azabar daga garin. Ibada ce mai girma wanda zuciya sai ta haɗa. Idan zuciya tana da wa'annan ibadojin, za ka ga cewa ta nisanci greed, za ta yi haƙuri da jarrabawa, za kuma ta gode ma Allah akan ni'ima. Ina fata fahimta. To shi ne abin da Allah mai girma da ɗaukaka yake nufi. Allah ce inna azaba rabbihim ghayru ma'mun. Allah ce tabbas azabar ubangijin su Ba a daure mata. Azabar Allah ba za ta dauro ba, saboda yanayin ta ba irin yanayi ne wanda kake gani ba. Idan ce aka yi ta ma bulala, idan yanzu ainihin wani alƙali ko wani ya ce a ma bulala 100, inda aka ma bulala 20 ka daina cin zafin bulala. Haka ne kuma kamar in dai a nan duniya ne, inda ka ba bulala 20 gaba ɗaya system ɗin kuma sai ya ɗauka gaba ɗaya zafin ya mamaye jikin ka, duka ne jin zafin. Ba ka ba ne? Yanzu da za a haɗa wuta a nan duniya a ɗauke ka a jefa ka, da ka shiga ciki da ka ƙone da ka mutu, shi ke nan ka daina jin zafin. Duk azabar da za a yi maka a nan duniya, mintuna kaɗan ka daina jin zafinta. Amma idan system ɗin azabar Allah da Allah ke da ne ba zai kashe ka ba, kana raye, sannan kuma sakan zafin ta ƙaruwa yake. So that is beyond endurance. Punishment of your Lord is beyond endurance. Ba za ka yi enduring ba, saboda ana ƙara zafin ne. Idan Allah ya sa ɗan wuta wuta, azabar da ya ji yau to ba komai wacce ta gobe ta ninka ta. Kaga kenan ba za ta dawo ba kenan. Da ƙasa za ta yi kamar ta duniya, kaga za ta dawo. Amma wannan sama take, kamar yadda ni'imar Allah sama take yi, haka azabar sama sama take yi. Allah ka kare mu daga azabar Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, والذين هم لفروجهم حافظون. Wanda za su tsira daga wannan mugun ciwo su ne waɗanda suke kare farjojinsu. La yasrifuna, ba sa zina. Idan an ce kare farji, ya shafi abubuwa kamar haka. Ba zai yi zina ba, ba namiji ba zai nemi namiji ba, mace ba za ta nemi mace ba. Wannan duk hukunci ne ɗaya ne, da zina da lesbianism da luwaɗi duk magana ɗaya ne, duka magana ɗaya ne, duk magana ɗaya ne. Su muminai na gaskiya ba sa zina. Waɗanda za su yi da ba wani abu ne ya sa ka da matar ka je wajen wata mata wani menene? Greed. Greed. Matashi da ya yi engaging a kan fornication, greed. Matashi da ya je samu kansa a cikin society na lesbian, na homosexual, greed. Mace da take sha'awar ƴar uwarta mace, lesbianism, greed. Ba wani abu ne ya sa ka kai haka, wuce gona da iri. Allah ce illa ala azwajihim, sai dai matansu. Ya yi ainihin tsaya a kan matarsa, baya ƙetarewa ya je wajen wata mata, baya tsallakewa, yana ɗan tare da iyalinsa. Aw ma malakat aymanuhum, ko abin da hannunsu na dama ya mallaka lokacin da agogo ya gane. Amma da babu magana ma malakat aymanuhum, mata huɗu dai sun isa. Yadda Allah ya baka mata ɗaya, ba za ka iya ba ƙara, ba za ka iya ba ƙara, ba za ka iya ba ƙara. Idan ba ka da kuɗin ƙara mata ta biyu, to ai ba ka da lafiyar ƙara ta biyu. Inda rashin kuɗin ma shi ma rashin lafiya ne. Kaga ƙarya kake yi kenan, ko ba ka ba ne? Yanzu ba za ka, yanzu mata ta talauci na kuma ya kai ba zan iya ƙara wata mata ba, to ai talaucin ya samu rashin lafiyar da zan tsaya akan mata ɗaya. Allah mai hikima ne, ba za ka doce mai ba. Dama ya arziki ne ke wadatuwa ne ke gurgursar da sha'awa, in dai ba ka fita daga ainihin ɗabi'a insaniya ba. Sai dai kai ne kai ba kanka training ka zama haka, amma ba kai ba kanka training ka yi zama haka ba. Yanzu Allah ya baka dukiya, za ka ta biyu da ni kana da lafiya a cikin ka ci biyu. Idan lafiya ta karu, ka ƙara ta uku. In lafiya ta karu, ka ƙara ta huɗu. Amma kar ka ce ba za ka iya ƙara aure ba kuma kana extramarital life. Ai su lokacin da kake bi ba bara kake ba, kuma kuɗi kake ba su. Kuɗin da kake ba su ka aure su shi. Kuɗin da kake ba matan waje kake harkar su, baka iya kawo su cikin gidanka ba, ka ba su ka aure su.
Ba za ka ce wa Allah uzuri ba ne, Allah ba zai karɓa. Ya Ubangiji, ka tsarkake mu daga barin wannan mummunan sana'a. Haka tana da cewa abin da ya faɗo mana yanzu nan ba ita ce yar karama, musamman masifar wannan ainihin harkar lesbianism, mata masu neman mata, ka gani ana yaɗawa ta YouTube, ana ta yi ta WhatsApp, har a cikin gidaje ake nema a tura kuɗi, mace ta ɗebi kuɗin 500,000, 100,000 ta ba mace wai ta mata aure ta, tana auren wani. A cikin wannan society ne za mu zauna lafiya? Ba mu san wallahi, ba mu san wallahi. Tintintina ana neman solution, ana ta neman solution yadda mutane za su zauna lafiya. Wani da mutum kai ma ka ce, an ce da ai kaza ne a 2011 ne ko a ina ne aka ce ai in ba kau da gwamnatin kaza aka yi ba, ba za a zauna lafiya ba. Aka tare da masana, idan an zaɓi wani, wallahi za a zauna lafiya, mai gaskiya ne duniya, to an zaɓe shi. An zauna lafiya? Ba a zauna ba, an san ba a zauna lafiya ba. Zaman ku lafiya ɗaya kawai sai dai mu tuba mu koma ga Allah. Na rantse da girman Allah, ko sai na Abubakar ke da rai aka zaɓe shi ne mutum da al'umma, wallahi sai haka an ci gaba. Inna Allah la yughayyiru ma biqawmin. Allah baya canja wa mutane rayuwarsu da yanayin su sai mutane sun canja. Ko ba za a zaɓa, ku zaɓi the most intelligent person ɗin, ku zaɓi wanda duk kuke ji ya iya kasuwanci, ya goge, ya san security, ya san menene. Wallahi summa tallahi ba zai iya komai ba sai Allah ya taimake shi. Na rantse da girman Allah, sai Allah ya taimake shi. Kowa za ku zaɓo, a ɗauko Tony Blair da Trump da shugaban ƙasar Rasha kan ya sunan shi Putin, duk a kasu Najeriya za su komai sai mun gyara, sai mun bar wannan green ɗin, wannan green. Su a can sun yaƙe shi a matsayin su na wanda ba musulmi ba, sun yaƙi wannan green ɗin kuma sun zauna lafiya. Mu kuma mun riƙe shi. Allah ya ba mu zaman lafiya da wuri. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, fa innahum ghayru malumin. Lalle ne waɗanda suka kare kansu daga zina, suka tsaya kan matayensu, Allah ce ba na zargin su. Allah ka samu cikin su. Faman ibtaga wara'a dhalika fa ulaika humul aadun. Allah ce duk wanda ya je bayan aure ya je yana aikata wanda extramarital life, wannan shine dan ta'adda. Fa ulaika humul aadun. Allah ce wanda su ne yan ta'adda. Idan kana neman dan ta'adda, shine wanda yake ɓata tarbiyyar wani dan shi ya ji daɗi. Ka ɓata tarbiyyar wani, ka ɓata matar wani, ka ɓata ƴar wani, ka ɓata sirkar wani, ka ɓata uwar wani dan kai ka ji daɗi. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Wanda za su tsira su ne waɗanda game da amanoninsu da alƙawarinsu sun kiyaye. Amanar aure, ka auro mutane, ka auro ƴar mutane, ka kiyaye amanar aurenku, ka kiyaye amanar ƴaƴanka, ka cika alƙawarin da ka yi ma aure. Za ka kiyaye, za ka bata abinci da asira, za ka bata magani da wurin zama, alƙawari ne, ka kiyaye. Kada zama na ainihin ta ci amanar aure. Idan kuma ainihin ofis ne, kar ka ci amanar ofis. Idan shago ne, kar ka ci amanar shago. Kai mai ainihin bakanike ne, kar ka ci amanar kanikanci. Kafinta ne kai, kar ka ci amanar kafinta. Duk abin da kake kai, malamin addini ne kai, kar ka ci amanar malanta. Wallazina hum li amanatihim, mafi girman ainihin amana shine ya rage gaskiya daga Allah, saboda kar mutane su ji haushi ko dan mutane su ji daɗi.
Ya rage gaskiya saboda ai wani da wani, ai in na faɗa to za su ji haushi, to da haka na rage kar su ji haushi, ka ci amanar Allah. Ko na faɗa dan su wani su ji daɗi, ko ba haka yake ba, shi ra'un alƙawari kuma kiyaye alƙawari. Alƙawari guda nawa ne? Akwai alƙawari da Allah, shine wa bi ahdillahi awfu. Wani alƙawari ne? Shi ne alƙawarin da kuka yi da Allah lokacin da ya halicce ka cikin cikin mahaifiyarka, za ka bauta masa shi kaɗai. Alƙawari da ka cika. Alƙawari tsakaninka da kai da jama'a, wanda kai musu da wanda kuka ɗauka akan yanayi, shine alƙawarin aure, shugabanci ko da kasuwanci ko wani abu ne, cikin wannan alƙawari. Kullum wanda kai ka ɗauka ka cika alƙawari, domin karya alƙawari sanadiyya ce ta cuta mai zubar da mutunci. Yau abin da ya karya Najeriya ba an zaɓi gwamna ya yi wa mutane alƙawari bai cika ba, shugaban ƙasa ya yi alƙawari bai cika ba, kowa an zaɓi wannan sannan ce mana lokacin government bai cika ba. Shi ma malamin firamare da aka zaɓe aka ce ne zai zo ƙarfe 7:30, ya tashi ƙarfe 12 na rana, bai cika alƙawarin ba. An ce zai karantar da yara subject biyar a rana, ya yi guda huɗu, bai cika alƙawari ba. An ce ka je ofis ƙarfe 8, ka tashi ƙarfe 6, ka je ƙarfe 9, ka tashi 5, ba ka cika alƙawari ba. Albashin da ka ci, ka ci haram, za ka biya a lahira. Ko ka yarda ko ba ka yarda, wannan matsalar ka ne, ka tashi kiyama Allah zai rubuce ma, za ka gani. Wa hum ra'un, Allah ce lalle wanda za su tsira daga wannan masifa su ne wanda suka cika amana da alƙawari. Su wa'ancan da muke hangen su suna zaune gaba, suna zaune lafiya, sun cika ne. Wani alƙawarin suna cika shi. Ba kai sa can ka rage ba ko ka ƙara, sai ka cika. Ubangiji mai girma da waƙa ya ce su ne wa'annan wanda za su tsira. Allah ce wallazina hum bi shahadatihim qa'imun, wanda za su tsira su ne game da shaidojinsu, da sun tsaya a kan shaidarsu, ba sa wasa da abin da Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba da shaida kai, ba sa shahadar zur, ba sa ƙarawa, ba sa ragewa. Allah ya kasance su cikin suratul Furqan. Allah ce wallazina la yashhaduna zura wa idza marru bil lagwi marru kirama. Su ne wanda ba sa shaidar zur, sun tsaya akan shaida ta gaskiya, suna faɗin gaskiya daga Allah walau ala anfusihim. Da asuba ya samu sallah cikakkiya, azhar ya samu cikakkiya, la'asar ya samu cikakkiya, magariba ya samu cikakkiya, isha ya samu cikakkiya. Ce wannan yana da wani mai zimmatin lahi, alƙawari tsakanin shi da Allah. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa man kana minkum yuridu an yalqa Allah gadan saliman falyahfaz alayhinna haythu yunadi bihinna. Duk wanda yake so gobe kiyama su da Allah lafiya, to ya kiyaye sallah da ya ji kiran sallah. Kana son ku da Allah lafiya gobe kiyama? Da kiran sallah, ana kiran sallah, kai already kana da, to kai kana fatan da Allah lafiya. Amma mutumin da zaka gani wani ma gashi nan ko a kusa da masallaci ne, bai dawo ko shi ya yi sallar ya da yana yi. To na ruwan Allah ka ne wanka ba ka san cewa tambaɗewar yau ta ja maka masifa ba. Tambaɗewar yau sai ta ja maka masifa. To da haka ai wasa da sallah. To idan ka ga wayannan halayen kana yi wanda Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya bayani ce ulaika fi jannatin mukramun, wannan za su samu kansu cikin gidan aljanna ana karrama su. Su a gidan aljanna masu karamci, ba ma ainihin mutane yan aljanna ba ne. Su a gidan aljanna manyan mutane ne.
Manyan mutane ne. Ka sa akwai aljanna mutumin da shi ba kuma ba ne amma ya shiga aljanna. Talakan nan aljanna. Allah ka sa mu cikin su. Allah ka sa mu cikin masu alheri. Ni dai na san wallahi ba wanda yake so ya ci ko a lahira ba ka san talauci. Aljanna mai arziki. Fi jannatin mukramun, a gidan aljanna ana karrama su. Saboda sun haɗa ainihin qualities da Allah yake so. Wanda su wannan ba wanda ya fi ƙarfin ɗan adam. Abin da muka lissafa gaba ɗaya, ko kai mai kuɗi ne, ko kai talaka ne, za ka iya kai. Ko ba ka buƙatar sai kai ƙaton shehi ne, bai da ce ai ban da ilimi ba zan iya wannan ba. A'a, wasu abu ne wanda kawai suna buƙatar ka san farnin da ainihi ne. Idan da gaske kake Allah ne Ubangijinka, kuma ka yarda annabi Muhammad manzon Allah ne, kuma abin da ya zo da shi gaskiya ne cewa akwai wuta da aljanna, kuma kana farautar aljanna kana nisantar wuta, wannan ba ne ba. Idan mutum ya siffanta da wannan wani ɗabi'a, ba za ka samu hannun shi a cikin masu kashe mutane ba, ba za ka sami hannun shi a cikin masu danne talakawa ba, za ka same shi a cikin masu kawo ɓanna a bayan ƙasa wanda Allah ya yi rahama sa kansa. Wanda shi ne main subject na topic ɗin da muka ce za mu yi magana a kai. Da su baki fata ni ma na ɗan gaci gas ɗin ya fara ƙarewa. Wanda ne kuskure Allah ka yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Allah sa mu dace. Assalamu alaikum. Malam, ina hukuncin mijin da matarsa ta yi masa kyauta albarkacin wannan watan da albarkan ya ƙi karɓa? Ya cuci kansa. Ya cuci kansa. Duk mijin da matarsa ta yi masa kyauta bai karɓa ba, ya cuci kansa, kuma ya koyar da sharri a cikin gidansa bayan dalili. Ko kuma yana tunanin cewa za ta yi gori gobe, bai da wani uwa da ya wuce ta. Akwai wasu abubuwa ne wanda suke sauka a gidan aure masu yawa. Rashin sanin menene aure. Baicin babanka da mamanka babu kamar matarka. Akwai inda matarka ta fi babanka da mamanka. Su suna fifita ne a wajen haƙƙi wanda Allah yake ɗaurawa a biya, amma a wajen mu'amala matarka ta fi mahaifinka da mahaifiyarka. Saboda abin da za ta iya maka duk ba za su iya yi maka duka. Kuma rashin gina abin fi sabilillahi duk shi ke kawo abu. Ke idan me wannan abin yayi tunani, duk imanin da ka kai Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud da matarsa ta fitar da zakka, ya ce ta bashi, ta ce, ya ce, ta ce kai mijina ne, ba zan baka zakka ba. Ya kai ƙara ta wurin manzon Allah. Ta ce ke mijinki shi ya fi cancanta ki bashi. Ta dunkule ta miƙa mai. Na kai ma idan ka auri babban mutum haka ta dunkule ta ce maka gashi, wannan zakkan dukiya na ne mijina, fi sabilillahi. Ka ɗaga kanka sai ka karɓa, ka ce Allah ya miki albarka, ya yi albarka a cikin dukiyarki. Ai musuluncin ne ma mai greed ɗin ne, ai greed ɗin da muke magana ne ya hana shi. In yana da imani na gaskiya ba zai karɓa ba. In ni da shi ma ne wani zai je sai kayan lefe dan ke mun kyauta. Allah sa mu dace. Saboda haka yayi kuskure. Duk namijin da matarsa ce mai kyauta ya karɓa, ya gode mata, ya mata fatan alheri, ya roƙi Allah ya ba su zaman lafiya da zaman zumunci da zama mai kyau. Shi ma ko kuma mai fatan Allah ya ɗaga shi ya bata. Wannan shi ne abin da ake yi, ba a fasa karɓar kyauta daga wajen mata. Lalata zamantakewa ne. Kuma duk wanda ya cutar da mutum, bari in gaya mana wani abu ɗaya. Da yanzu Malam Murtada sai ya ciro kuɗi ya bani, ya ce Malam Aminu ga wannan dama na sha ruwa, sai in ce a zuciya na bari in bakanta Malam Murtada rai, in ce Malam Murtada ya karke ba na so, sai a ban sa Ai kana ganin kan ba komai ba ne ko? To ai na yi ne dan ba ta mai rai. Ba ta musulmi rai halal ne. Ya bani alkhairi sai ce bari ba ta mai rai, ta ce ba malami ka riƙe kawai, ai ba na so wallahi, ai ba na buƙata. Wai ni saboda na ki karɓa ka ji haushi, to sai Allah ya rubuta ma zunubi a kan. Saboda ka karɓa ka ce Allah ya saka mai da alkhairi. Haka Annabi Muhammad ya koyar da shi. Ko manzon Allah shi ne abin koyi. Kuma ka kyauta ne, kuma kyauta kai wane ne da ba za ka fi kyauta ba? Manzon Allah ya karɓa, kuma kai ma ka karɓa. Allah ya sa mu dace. Na'am. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك. اللهم صل على محمد في الاولين والاخرين، وصل على محمد في النبيين والمرسلين، وصل على محمد في الملأ الاعلى الى يوم الدين. اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا، وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. Allah ka kara mana lafiya da zama lafiya. Allah ka ba Najeriya lafiya da zama lafiya. Ya Allah, muna roƙonka wannan wata mai albarka, Allah ka sanya mu cikin wanda ka yanta daga barin shiga wuta. Allah ka gafarta mana. Allah ka tabbatar da dugadugan mu akan musulunci da sunnan manzon Allah. Allah kar ka samu asara addini bayan muna da imani. Ya Allah, kar ka kunyatar da mu bayan daraja. Ya Ubangiji, kar ka talautar da mu bayan arziki. Ya Allah, kar ka jarabe mu da rashin lafiyar da baya da magani. Ya Allah, kar ka kawo mana fitina da jarrabawa da ba za mu iya ɗauka ba. Ya Ubangiji, muna roƙon wannan ƙasa Najeriya, Allah ka mace albarka. Allah ka ƙara mace albarka, ka sanya wa 'ya'yanmu albarka. Allah ka yi wa 'ya'yanmu da matanmu albarka. Allah ka yi albarka kasuwancinmu da ayyukanmu da hannu da sana'o'inmu da siyasarmu da sarautarmu da malamanmu. Allah, dukan mu kai mana albarka. Kowa da buƙata na alkhairi, Allah ka biya mana. Ubangiji, ka biya lada ga waɗanda suka shirya waɗannan programs. Ya Allah, ka sa albarka a dukiyarsu. Allah ka tabbatar da dugadugansu. Allah kar ka sa su lalace bayan suna da ɗaukaka. Ya Ubangiji, wannan masallaci namu, Allah ka ƙara mai albarka. Wannan yanki namu, Allah ka ƙara mai albarka. Bukatun mu na alkhairi, Allah ka biya mana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.